Bismillahirrahmanirrahim. Batula. Washe gari wajen ƙarfe 3 muka shirya da Adda Maryam don mu je gidan Hajiya Fati kamar yadda suka tsara. Don ko da aka gaya wa Inno daɗi ta ji sosai don ta san Hajiya Fati sosai. Hankalinta sai ya fi kwanciya da zaman Batula a can akan a kama mata gida ta yi zaman kanta. Allah da ya taimake ta har suka tafi, Baffa bai san abin da ke faruwa ba. Bai kuma san da jaririyar ba. Abin da ya ƙara sawa hankalinta ya tashi, Baffa maganar Batula kawai yake yana yabanta da hankalinta. Inda ya ƙara sako zancen Maryamu akan Inno ta mata magana ta fito da mijin aure. Haka ne yasa ta ƙara sawa a ranta gwara a ɓoye wa Baffan abin da ke faruwa. Ba ƙaramin daɗin tarbar da muka samu na ji ba a wajen Hajiya Fati, idan muna isa ta kai mu ɗakin da a faɗarta a nan zan zauna har komai ya daidaita. Kar na damu, nan ma gida ne, ta sa 'yar aikinta ta kawo mana lafiyayyen abinci. Daga tsarin gidan na san ba ƙaramin mai kuɗi take aure ba, sai dai ina jin labari a wajen Adda cewar bata taɓa haihuwa ba, amma duk wani ni'ima na duniya Allah ya bata. Muna cin abinci Adda Maryam na min faɗa, na san irin zaman da zan yi a gidan, na rinka mata biyayya, ina kama mata wasu abubuwan a gidan saboda kirkin Hajiya Fatin. Muna cikin maganar ta dawo ɗakin tana muje falon 'ya'yanta ya iso, na bashi labarin komai. Ko da muka je falon bayan mun gaisa, ba abin da na ɓoye wa Barista Umar game da yadda Muhammad ya saka min magani a lemu ya bugar da ni yayi amfani da ni. Na ƙara da bashi dalilin da yasa ban nuna wa Muhammad na san abin da ya man ba saboda ganin zai aure ni. Murmushi kai Barista Umar ɗin yayi yana kika wani daga hankalinki, wannan case ɗin ai mai sauƙi ne, idan ya sake da nayin a kotu DNA kawai za a yi a bashi yarsa a kuma yi masa hukuncin fyaɗen da ya mata, dan ba a hayyacinta take ba yi amfani da ita. There is nothing to worry about. Yanzu za a tura masa takardar sammaci yau Asabar, Monday ya halara a kotun. Address ɗin gidansa da na gidansa kawai za ku bamu. Batula ce ta bada address ɗin gida biyun. Barista Umar ya gama rubuta ya miƙe yana, "Ina da wajen da zan je a yau, takardar sammaci zai isa gare shi. Monday insha Allahu ƙarfe 11 ya zama kuna can. Zaki je ne Fati?" "Zan je yayi insha Allahu, Allah ya kai mu." Ya ce tare da yin hanyar waje, mu kuwa muka hau masa godiya sosai. Na ji daɗin yadda na samu masu taimaka min. Muhammad ya zama dole ya karɓi ‘yarsa idan na yaye ta, dan na daga jiya zuwa yau sai na ji kamar ba zan iya rabuwa da ‘yata ba. Ni dama buri na Muhammad ya yarda ‘yarsa ce. Amra, tun da ta samu cikar burinta ta tura Muhammad hotunan Batula ta daina daga wayarsa, duk da ba sosai yake kiranta ba, kila saboda hankalinsa ba a kwance yake ba. Ta saka a ranta idan ya matsa mata da waya za ta fito ta gaya masa gaskiya. Tun jiya yake kiranta ta ki ɗagawa, da ya takura mata da waya ko sai ta yi blocking ɗinta. Ko messages ɗin da ya turo mata duk bata buɗe ba, ta goge. Da farko ta so ta bi shawarar Salma ta ci gaba da raina mata hankali tana cin kuɗinsa. Daga baya ta yanke rabuwa da shi, yanzu mijin aure kawai take nema, ta gaji da ƙananan tsalle-tsallen nan da take yi. Duk da Batula ta tsinci kanta a masifa, ba ta ji a ranta za ta iya yafe mata abin da ta mata ba. Dan Batula ta mata bakin fentin da take ganin da wuya namijin ƙwarai ya zo neman aurenta. Gashi har an saka ranar ƙanwarta. Nazima ma an kai kuɗin aurenta, ita kaɗai ce ta rage, dan Salman da take ganin kamar sharholiya ta saka a gaba. Har yau takan yi mamakin dalilin da yasa Batula ta zaɓi watsa hotunanta ta mata sharrin yar lesbian. Ta nemi wanda za ta aura ta ce masa ita yar iska ce, bata san ribar da Batulan ta ci akan aikata mata haka ba. Amma ta iya mata haka ta yi tunanin samun kwanciyar hankali. A duk lokacin da ta tuna takan ji sabon ciwo a ranta har ta kai ta ga neman sakayyar Allah. Kiran da ke ta shigowa wayar ta ne ya katse mata tunanin da ta tafi ta share hawayen da ya zubo mata ta daga kira. Ajiyar zuciya ta ji Muhammad ya soke yana, "Haba Amina, ina ta kiran ki kika ki ɗauka, a ƙarshe kika yi blocking ɗina, mai na miki haka da zafi?" "Muhammad, ba da Amina kake magana ba, da Amra kake magana. Ina Amina take?" Muhammad ya ce cikin mamakin jin ta kira kanta da suna Amra. "Muhammad, suna na Amra, kawar matarka Batula." Cikin tsananin mamaki Muhammad ya miƙe zaune yana, "Amra, Amra dai yar les." Murmushin takaici Amra ta yi tana ka ƙara mana, "Amra yar lesbian ko? Muhammad, ba zan taɓa yafe wa Batula kasafin lesbian da ta min ba, ba zan taɓa yafe mata abin da ta min ba. Ni da ban sanya ma ake lesbian ba, ni Batula za ta watsa hotuna na ta ce ni yar lesbian ce, har mutane suke man kallon haka." "Muhammad, Amra yar lesbian ce tunda da haka ka sani. Na ce maka sunana Amina ne saboda na cimma burina, na tura maka hotunan Batula dan na rama abin da ta min, na kuma samu cikar burina.
Don haka dan Allah ka daina kira na a waya, ko hotunan da nake tura maka ba nawa ba ne, na matarka ne Batula da aka turo min, ni ma na tura maka. Dan duk iskanci na ba zan ɗauki hoton tsiraici na na turawa namiji ba, sai dai na riga da na yi kuskuren da kowa zai min kallon haka, tunda ina ɗaukar kaina hoto na bar shi a wayata. Inda wannan damar Batula ta samu ta watsa ni a duniya har da min sharrin 'yan lesbian, iya nan bai ishe ta ba, ta nemi wanda zan aura ta ce masa ni 'yar iska ce. Muhammad tsananin mamakin maganganun Amra ya sa ya kasa magana, sai da ya ji Amra na neman kashewa ya yi sauri ya ce, "Don Allah Amra, ki bani labarin komai. A binciken da na yi akan ku aka ce min ke 'yar lesbian ce, maganganun ki sun ɗaure min kai. Don Allah ki bani labarin yadda aka yi Batula ta watsa hotunan ki da kuma yadda aka yi kika samu hotunan tsiraicin Batula."
Amra sai da ta ƙara share hawayenta ta ba Muhammad labarin duk abin da Batula ta musu, ta ƙara da yadda aka yi na samu hotunanta. Kuma shine akwai wani yaro tana mu'amala da shi a ɓoye, ba mutumin kirki ba ne, aikinsa shine haɗa alhazawa da mata dan ya samu kuɗi. Batula kan zage shi da kyamace shi akan iskancin da yake, nan kuwa a ɓoye yana haɗa ta da masu kuɗi tana tsilla tsiyarta. Daga ranar da na gane ita ba ta watsa hotuna na, na fara zargin ƙila ba iya nan ta tsaya ba. Suna da wannan halin, haka ne yasa ni ma na nemi wata 'yar makarantar mu akan ta saka mata ido, Rabi'a, da ita ma take cike tab da haushin halin Batula na zagin mutane idan suna da ba daidai ba. A haka ta gano tana mu'amala da yaro a ɓoye, shine ni kuma na jawo yaro jikina, don dama kafin na bar zuwa makaranta muna mutunci da shi sosai. Ta yin iskancin da yake min yasa na daina kula shi. A zatonsa na yarda ya rinka haɗa ni da alhazawa, shi yasa da na neme shi ya zo. Ko da ya zo tsara shi ne akan zan yarda idan har ni ma ya min wani aiki daga ni sai shi. A nan na sako masa zancen Batula, inda take ce min yar hannu ce ita, inda ni kuma nake so na samu wani shaida akan ta ko da hoton ne. A nan na nuna masa ban yarda ba sai na ga shaida. Dariya yana, to zai bani mamaki, an jima na hau WhatsApp. Kamar yadda ya alƙawaranta zai turo min hotunan Batula, haka ya turo min har da videos ɗinta. Da farko na so na watsa a duniya ta ji idan da daɗi abin da ta mun. Sai kuma na yanke neman ka na fara tura maka, saboda kai ne kake zagin muka kuma hana ta mu'amala da mu. Kana mana kallon yan iska, alhalin matarka da kake yi wa kallon Salaha ita ce yar iska. Kafin ku yi aure na ɗauki lambar ka a wayarta, sai da kuka yi aure na kuma fara maka magana, idan baka manta ba. Muhammad kasa magana ma yayi gaba ɗaya har sai da Amra ta kashe wayar ya sake kiranta, dan ba ƙaramin girgiza yayi da batulcin da Batula ta yi wa Amra ba. Ya kasa yarda wai Batula har za ta iya aikata wannan ɗanyen aikin, duk a cikin su Salma da Amra yake yi wa kallon tantirai. Sai Nazima da Hibba da yake ganin nasu iskancin kaɗan ne. Ashe duk Batula ta ma dame su ta shanye. Daga labarin da Amra ta bashi sai yake kyautata zaton nutsatsiya ce, wayewa ce kawai yasa mutane ke mata kallon yar iska. Kiran Amra ya sake yi a waya. Sai da ya mata miss call biyar kafin ta ɗauka, tana, "Na gama baka labari, mai kuma kake kira na?" Amra, za ki yarda ki aure ni? Ina so na zama silar da zaki kunsa Batula bakin ciki tamkar yadda ta kunsa min ta bata miki suna. Idan har zaki yarda, ni kuma insha Allahu zan aure ki. Muhammad kenan, da a ce kai mutumin kirki ne da na amince da buƙatar ka na aure ka. Ko dan Batula ta ji haushi, sai dai kash, Amra nagartaccen miji take nema na gari. Dan Amra ba ta taɓa kusantar zina ba, salihi sai da salaha. Mazinaci sai da mazinaciya, ko da kwantai na yi ba zan so haɗa zuriya da kai ba Muhammad. Kafin ka ce min komai, ka koma ka ga irin chat ɗin da kake min, ka koma ka ga irin fina-finan batsan da kake turo min akan na kalla. Ka koma ka kai kanka kalar hotunan da kake turo min da bana budewa na koge nake gogewa. A haka na aure ka a tunaninka mu zauna lafiya? Ba zan iya auren ka ba Muhammad. Ka je ka nemi wata ka aura, don Allah ka daina kirana a waya. Daga haka Amra ta kashe wayarta. Muhammad ya sake kiranta, don har ga Allah ji yayi yana so ya aure Amra da yana mata son sha'awa su yi iskancin, amma a yanzu so yake ya aure ta. Dan yana jin Salaha ce ta ari fuskar 'yan iska ta yafa, tamkar yadda Batula ta zama 'yar iska ta ari fuskar Salahai ta yafa. Ba irin kiran da bai mata ba ta ki ɗauka, a ƙarshe sai ji yayi ta kashe wayarta. Yankewa idan yamma ta yi zai je gidansu, don bai manta adres ɗin gidansu Amra ba. Zai so a cikin wata 2 ya sake wani auren. Ba ƙaramin tsanar Batula ya sake ji ya mamaye zuciyarsa ba da Amra ta bashi labarinta. Karfe 5 na yamma ya shirya ya fito, bayan ya saka an wanke masa motar sai ya ci gayu kamar ba shi da wata matsala. Nura ya kira a waya akan ya kawo kurkura ya zo ya kwashe kayan Batula a kai mata, don san baya son ganin duk wani abu da ya shafi Batula. Zai hau mota kenan wani ya masa sallama tare da miƙa masa hannu, inda Muhammad ya miƙa mishi hannu suka yi musabaha.
Mutumin ya gabatar da kansa tare da mika masa takardar sammacin neman sa da ake a kotu ranar Litinin. Muhammad sai da ya gama karanta ya dago ya ce masa ba damuwa, zai hallara a kotun. Ya shige cikin motarsa. Ya ja a madadin ya nufi unguwarsa Amra, sai ya ɗau hanyar gidan Kabir yana tuƙi yana, "Batula, baki san wane ne ni ba ne. Wallahi zan baki mamaki, ba dai baki da kunya ba. Zaki tilasta min na karɓi jaririyarki yar iska karuwa." Yana zuwa Kabir na fitowa daga gidan, da alama wani wajen zai je. Muhammad da ya hango ya sa shi fasa buɗe motar. Har sai da Muhammad ya yi fakin ya nufo wajensa. Ko gaisa ma ba su yi ba, Muhammad ya mika masa takardar yana karanta. Kabir buɗe takarda ya karanta ya ɗago yana, "This is serious, har ƙarar ka sai kenan." Hun ifa saboda bata da hankali, banda yarinyar nan bata da zurfin tunani. Ta ya take expecting zan karɓi jaririyar da ta haifa bayan na gano karuwa ce mai mu'amala da maza? Ka san Allah yarinyar nan ba ta san wane ne ni ba. Yanzu zan kira Barista Lawan. Shi zai tsaya min akan kes ɗin nan, anda za ta ji kunya, don duk abin da za ta yi ba zan karɓi jaririyar nan ba. Abin nan ya zo min a daidai, akwai ƙawarta wannan yar lesbian ɗin, ashe ita ce Amina. A taƙaice Mahmud ya ba wa Kabir labari ya ƙara da, "Na san za ta min shaida saboda har yanzu tana jin ciwon abin da ta mata. Idan ma ba za ta aure ni ba, ni dai ta min shaidan Batula na bin maza. Ba ni na fara sanin ta ba. Kai in ta kama ma ta haɗa ni da yaro, wallahi zan bashi maƙudan kuɗi saboda ya min shaida da hotunan wajensa da bidiyos ɗinta da aka ce ya fi 1000 a wajensa." Abokina, a'a, ina tsoro fa, dole za a gano kai ne ka fara saninta. Why not ka yi mata barazana da hotunanta akan zaka watsa duniya idan har bata janye kararta ba? What of idan kai aka yi NDA aka gano yarka ce? Ina so na kunyata Batula, jaririyar nan ba 'yata bace Kabir. Batula ninke ni ta yi fa, ba ni na fara sanin ta ba, an da na natsu na ƙirga watannin da na fara sanin ta zuwa lokacin da muka yi aure, bai ci a ce ta haihu ba Kabir. A'a Muhammad, ka yi tunani fa, don wallahi ba zan je maka shaida ba. Kar ka damu, I will handle everything for now. Bari na kira Barista Lawan din, idan mun gama da shi sai na je na samu kawarta Amra, na san za ta bani haɗin kai. To Allah ya ba da sa'a Mahmud. Mahmud bai ce komai ba ya nufi motar sai ya hau ya ja motar ya nufi unguwarsu da ya kasance unguwarsu Batula. Da a yanzu da ya hau motar sai ya ji ma gidansu Batulan zai je da kansa ya samu mahaifin Batulan ya gaya masa komai. Har hotunan zai nuna mishi da bidiyon ta, kila haka zai saka ya tsorata su su janye karar, don ya san ba lalle daga Adda Maryam har Batulan su faɗa masa gaskiya ba. Don ko shi yana fargabar su je kotun kuma a tura su yi NDA a kuma zo a ce jaririya ‘yarsa ce. Tafiyar minti 20 ne ya kai shi ƙofar gidan su Batula. Da isarsa ya yi fakin ya fito, ganin babu wanda zai iya aikawa ya sa ya hau bubbuga ƙofar. Yanayin bugun da ake wa gidan ya sa Baffa da ke zaune a tsakar gida miƙewa, don Adda Maryamu ta fita siyan kayan miya. Inno kuma tana ban ɗaki, yaran Adda Maryam suna Islamiyya. Yana ƙoƙarin sake buga gidan Baffa da ke sanye da jallabiyar maza da gilas ɗin ƙarin ƙarfin ido ya buɗe ƙofar yana mamakin wanda ke bubbuga gidan haka. Ga mamakinsa sai ya ga Muhammad a tsaye, mijin Batula. Haka ne yasa ya ce, "Muhammad, kai ne?" "Eh, ni ne Baffa, ina wuni?" Muhammad ya ce daga tsaye ba tare da ya kori suna ba kamar yadda ya saba. Baffa bai wani damu ba da yadda ya gaishe shi, ya ce, "Shigo daga cikin mana Muhammad, ai kai ɗan gida ne." "A Baffa, ba sai na shiga ciki ba. Lafiya ko Muhammad? Allah ya sa ba wani abu ne ya samu Batulan ba." Mamaki ne ya rufe Muhammad a ransa, kuma hasashen da yake ya tabbata kenan, Baffa bai san mai ya faru ba, kila har da Inno. Baffa, ai Batula ba ta gidana, yau kwana 4 kenan da rabuwar mu, akai dai zancenta na zo wajenka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhammad, ka saki Batula kake nufi? Mai ta yi maka haka da ba za ka kawo min ƙararta na yi mata faɗa ba? Ta ya za ka ɗauki irin wannan mummunan matakin watan ku 5 da aure? Baffa, abin da ta aikata ba irin wanda zan kawo ƙararta ba ne har a yi mata faɗa. Baffa, daga maganar da kake na san an ɓoye maka ba a gaya maka mai Batula ta aikata ba. Baffa, kamar yadda ka faɗa watan mu 5 da aure Batula ta haihu, bi ma'ana da ciki a jikinta ta aure ne. Ban taɓa sani ba har sai da Allah ya tashi tona mata asiri ta haihu watan mu 5 da aure. Baffa, Batula maza take bi kafin na aure ta, ban sani ba, haka ne yasa na sake ta dan ba zan iya zama da ita ba. Ga mamaki na wai sai ta kai ƙara na kotu akan jaririyar da ta haifa ‘yata ce, a lallai sai na karɓe ta. Baffa ido kawai ya zuba wa Mahmud, dan kalmar haihuwa kawai ya iya ji an ce Batula ta yi, duk sauran maganar ma bai ji ba saboda fita da ya fara yi a hayyacinsa. Jikinsa na rawa, numfashi ma da ƙyar ke fusgowa kamar mai koyon magana ya ce, "Mahmud, Batula dai ‘yata ita ce ta haihu, haihuwa dai da na sani wata 5 da aure."
I Baffa, akan haka na sake ta, don jaririyar da ta haifa ba 'yata bace, tun da watan mabiyar da aure. Ita kanta bata san adadin mazan da take bi kafin ta aure ni ba. Idan baka yarda ba Baffa, sai na nuna maka hotunan ta da wayata da bidiyo. Muhammad zuba kawai yake, bai lura da halin da Baffa yake ciki da ya ji kamar ana soka masa abu a ƙirji ba, wanda har sai da ya kai shi ga dafa kirjinsa da hannu bibbiyu. Yana kokawa da numfashinsa. A daidai lokacin da Adda Maryam ta karyo kwana ta hango Muhammad, hankali a tashi ta fara zuba sauri. Baffa da ta hango dafa da kirjinsa ya sa ta watsar da kayan miyan ta ɗiba a guje. Muhammad ko idan sana kan waya yana ƙoƙarin lalubo hotunan Batula. Ihun Adda Maryam ne ya sa ya ɗago da sauri. A daidai lokacin da Baffa ya yanke jiki ya faɗi. Muhammad ya yi baya da sauri don san bai lura da halin da yake ciki ba. Adda Maryamu kuwa ta zube a ƙasa tana, "Shikenan Muhammad, ka kashe shi. Magana muke yi da shi, ta ya na kashe shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ku kawo mana agaji, ya kashe mana Baffa." Adda Maryamu ta ce cikin ihu tana jijjiga Baffa a daidai lokacin da Inno ta fito sanye da hijabi. Salatin da ta doka ne ya sa Muhammad jikinsa ɗaukar rawa yana, "Wallahi magana kawai nake masa akan Batula, ba abin da na masa." Cikin sakanni Adda Maryam ta miƙe ta shaƙo Muhammad tana, "Duk abin da ka aikata mana bai ishe ka ba sai ka zo har gida ka samu Baffa. Ka manta yana da hawan jini? Baka san mahaifinmu abu kaɗan na iya sawa zuciyarsa ta buga ba? Akan me zaka zo ka same shi da zancen Batula? Akan me zaka zo bayan ka riga da ka saki Batulan da ka cutar da ita? Ka yi mata ciki ka kawo ka ce ba kai ka yi mata cikin ba." Inno da ta saki ihun salati tana jijjiga Baffa ya sa Adda Maryam sakin Muhammad da sauri suka yi kan Baffan. Inda Muhammad ya ji duk hankalinsa ya tashi don yana tsoron a ce Baffa mutuwa ya ce shi ne sila, daga kes ɗin ciki sai a koma na kisan kai. Hankali a tashe ya tsayar da wani da ya zo wucewa ya roƙe shi ya taimaka masa saka Baffa a mota ya kai shi asibiti. Adda Maryam zagin Muhammad kawai take, Inno na zabga ihun salati tana, "Shikenan Batula ta yi ajalin Baffa." Mahmud bai bi ta kansa ba, suka kinkirin Baffa suka saka shi a bayan mota. Daga Inno har Adda Maryam haka suka adori cikin motar. Mahmud yayi asibiti da su yana zabga sauri sai addu'a yake. Allah ya sa kar wani abu ya samu Baffa. Yayi mungun nadamar tarar shi da maganar shaf ya manta tun kafin ya auri Batula. Tana yawan bashi labarin irin rashin lafiyar da yake yi. Asibitin private ya kai su da ya san akwai wani abokinsa da ke aiki a asibitin. Ko da isar su waya kawai ya mishi aka kawo gadon marasa lafiya aka ɗauki Baffa aka yi cike da shi. Sai da aka shiga da Baffa Inno ta kalli Mahmud tana, "Mai ka faɗa masa haka da ya yanke jiki ya faɗi, Mahmud? Me yasa zaka faɗa masa abin da Batula ta? Mahmud, ka cutar da Batula, iyanan bai ishe ka ba sai da ka haɗa da sakinta?" Inno, ina ga duk ɓoye muku suka yi, basu faɗa miki gaskiyar abin da ya faru ba. Ko Baffa da na zo wajen sa ƙara na Batula ta kai kotu akan wai na ki karɓar jaririyar da ta haifa wata 5 da aure. Inno, Batula bin maza take kafin na aure ta, ban san tana da juna biyu ba. Sai da ta haihu ɗin nan kuma iya sani na sai da na aure ta na kusance ta. Ta ya zan yarda yar da ta haifa ƴata ce? Na zo wajen Baffa ne don na gaya masa ƙara na da ta kai. Idan har ni ban kai ƙarar Batula da ta ci amana ta ba, bai dace ni ta kai na ƙara ba. Don hakan da ta yi ta tona kanta asiri ne, iya shaidun da nake da su a wayata ya isa ya sa a ɗaure ta. Muhammad, ƙarya kake yi, kana tsoron ka je kotu ne saboda ka san baka da gaskiya. Kai ka zuba wa Batula magani a lemu ta sha kai mata fyaɗe, sannan dan ta haihu wata 5 da auren ku ka tubure ba kai ka fara sanin ta ba. Tunda har ka dage ba za ka karɓe ta ba, dole mu yi ƙarar ka saboda gaskiya ta yi halinta. Muhammad ransa a bala'in ɓace ya ce, "Ke ma kin san ƙanwarki maza take bi. Har hotuna da bidiyos ɗin ta kin gani, ki ijiye son zuciya a gefe ki daina goya mata baya. Ba kuma tsoro ne yasa na zo ba, na zo ne saboda na faɗa muku Batula ta ɗau hanyar tonawa kanta asiri. Kuma ni na san ni ne da nasara, sai mun haɗu a kotun ranar Monday ɗin." Daga haka Muhammad ya juya a fasace ya bar gurin. Adda Maryam ko ta rinka auna masa zayi, Inno ko hankalinta gaba ɗaya yana wajen Baffa da har yanzu bata ga alamar wani ya fito daga ɗakin ba tunda suka shiga da shi ciki. Muhammad kore a ɓace ya isa gidansu, da isarsa ya samu hajiyarsa a zaune a falo ita kaɗai, idan ta ya kaɗa yayi caccawar alamar ta ci kuka ta gode wa Allah. Halin da ya ganta sai ya danna ɓacin ran da ya shigo da shi, jiki a sanye ya ƙarasa falon ya zauna a ƙasa tare da gaida hajiyar da ko kallonsa bata yi ba. Haka ne ya ƙara ɗaga masa hankali yana, "Hajiya, lafiya ko mai yake faruwa?" Hajiya bata kula shi ba sai da ya ƙara nana ta tambayar Hajiya ta miƙe ta nufi ɗaki. Muhammad ya bi ta da kallo cikin mamaki kafin ya dawo daga mamakin da ya tafi.
Sai ga ta ƙara fitowa daga ɗakin hannunta ɗauke da wani yaro ƙarami da bai fi shekara 2 ba. Bayanta kuma wata ce da Hajiyar ta kare ta, haka ne yasa san bai gane wace ce ba. Har sai da Hajiya ta iso ta dire masa yaron a gabansa ta matsa, wacce ke biye da ita ta bayyana. Muhammad ido ya zaro ya miƙe cikin tashin hankali yana, "Agnes, uban mai kike yi a nan?"
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas, suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samun sa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.